Bismillahirrahmanirrahim. Shaiɗaniyar Suruka. Babi na 14. A firgice jikinta na rawa ta ce, "Momi 'yar lesbian ce da gaske? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La haula wala quwwata illa billah. Yau ba zan kwana a garin nan ba, shikenan ta halakar da ni. No, ba ni da hujja, ina zan samu hujja? Wai mafarki nake ko gaske?" Fuskarta ta mara tana tuna abin da ya faru jiya. Tabbas mace ce kuma tana jin muryar Momi a cikin kunnenta. Da irin yadda take son rungume ta, tana yawan kallonta da murza tafin hannunta. Ba ta taɓa kawo komi a ranta ba. Kenan wannan lemon da ta sha jiya tarko ta ɗana mata? Fashewa ta yi da kuka tana faɗin, wa zai yarda da ni idan na faɗa? Wallahi babu. Gaya wa Yusuf daidai yake da mutuwar aurena. Ina son sa, ba zan iya rayuwa babu shi ba. Matuƙar yana a doron duniya, ba wanda zai iya yarda Momi azzaluma ce muguwa. Mai cin amanar Ubangijinta tana aikata abin da Allah da ma'aikin Allah suka fi tsana. Abin da idan an yi shi sai sama ta girgiza. Na san ba ni da hujja a yanzu, ta faɗa cikin kuka ta kira Salha. Bugu ɗaya ta ɗaga cikin kuka ta zayyane mata komai da ta sani. Irin abubuwan da take mata, wanda ta ɗauka soyayya ce irin ta uwa da ɗanta. Salha ta ce, wallahi hankalina a tashe yake, na rasa ya zan yi. Ki nutsu, kar ki kuskura ki bari ta gano, za ta iya yin komai idan ta ga za ki tona mata asiri. Idan na ce komai ina nufin har raba ki da ɗanta. Ki daure ki gama girkin ki koma ki saka mata ido sosai. Kar ki kuskura ki sha ko da ruwan gidanta. Ina wannan kyamara ɗin ta wajen Abi da ya baki? Sa'ada cikin rawar murya ta ce, tana cikin kayana. Ok, ki tafi da ita, ki san dabara da kika yi kika saka a falon ko a can ɗakinta. Kafin ki tashi kwanciya na san dole za ki samu wani abun. Na ƙara tabbatar da maganata. Wani irin zazzafan zazzaɓi ta ji ya sauko mata kamar saukar aradu. Kai ta ɗaga kamar tana gaban Salha ta kashe kiran ta fito ta ɓalli paracetamol ta sha ta koma kicin. Irin girkin da ta so ta yi mai rai da lafiya sai ta fasa. Komai na Murja ya fita a ranta. Ta musu jalof ɗin shinkafa da busasshen kifi ta ji kayan lambu. Ta juye a babbar kula ta sake wanka ta yi sallah. Ta jima tana addu'a cikin kuka kafin ta miƙe da dogon hijabi har ƙasa ta ɓoye ƙaramar kyamara a jikinta. Ta ɗauki kular ta rufe ko'ina da keys na part ɗinta saboda a mugun tsorace take. Tana zuwa cikin sa'a ƙofar falon a buɗe. Ta tura ta shiga da sallama, gabanta na mahaukacin bugawa. A mugun tsorace take, falon shiru ba kowa. Kan dining ta nufa ta ajiye abincin, ta dawo falon ta kasa zama tana tsaye tana raba idanu. Kowane kusurwar falon take kallo, yadda za ta ɓoye kyamara. Gani take duk inda ta maƙala asirinta tonuwa zai yi. A hankali ta nufi bedroom ɗin Murja jikinta na rawa. Ƙofar a rufe, ana jiyo maganarta ba sosai ba. Ba ka jin abin da take faɗa, kunnenta ta kara jikin ƙofar. Da ƙyar ta ji tana faɗin, kin ga ba na son iskanci Lubna. A kan baby zan ci uban kowa har Yusuf ɗin da na durƙusa na haifa. Zan ci uwarsa idan yana ƙoƙarin min shamaki da farin cikina. Yau zan mallake ta, ta zama ni na zama ita. Ke ma ina son ki, ɓangaren ki daban nata daban. Ke na san bura ubar da kike yanzu a Makka ɗin. Haka kawai ki takura ni to bari ki ji. Daidai nan Sa'ada ta yi saurin juyawa a guje ta dawo falon tana dafa ƙirjinta ta ce, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa aklifni khairan minha, na shiga uku. Wata mata ba za ta wuce shekaru 35 ba, kawai wahala ce ta saka ta jemewa kamar wata tsoho. Ta fito daga kicin alamar mai aikinsu ce. Fadila suka turo har ta fara gyaran kicin. A rikice ta ce, yarinya lafiya ina Hajiyar? Sa'ada ta yi saurin goge hawayen fuskarta ta ce, ba komi, baƙuwa muka yi ne. Lawisa ta ce, ni ce mai aikin Hajiya, ɗazu na zo. Na ji kukanki ne na fito daga kicin. Sa'ada ta ce, ki je ki yi aikinki, waya nake da mamana rasuwa aka mana shi ne nake kuka. Allah sarki, sannu Allah ya musu rahama. Ta faɗa tana juyawa kicin. Sa'ada jikinta na rawa ta nufi wajen windo jikinta sai sake rikicewa yake da zazzaɓi. Ga rawar da yake yi.
Kamar daga sama ta ji Murja tana faɗin, "Baby, ina za ki kuma lafiya? Ya na ganki duk a ruɗe jikinki na rawa, ina kika shiga tun ɗazu? Yanzu da neman ki za ni can part ɗinki." Ta ƙarashe maganar tana isowa gaban Sa'ada. Tana kallon ta tare da ƙoƙarin riƙe hannunta. Tsabar tashin hankali da rikicewa da mugun tsoron Murja da yake yawo a cikin jinin jikinta, ta saki kyamara ɗin da wayarta da makullan part ɗinta suka zube nan, har kyamarar na bugun ƙafar Murja. A mugun tsorace ta fashe da kuka jikinta na tsuma, wani irin fitsari ta ji na neman kubce mata. Saudiyya. Cikin shirin fita Lubna ta fito tana amsa waya. Fuskar nan tata babu alamun rahama a cikinta, ta yi jajir, idanuwanta kamar gauta saboda ja. Hankalinta a mugun tashe yake jin maganganun da Murja ta yi mata a wayar. No, na rabu da kai malam yaro, ka ɓata min lokaci a banza, buƙatar ba ta biya ba. Wani irin aiki ne tsawon kusan kwana 20 a ce ya gaza ci? Wallahi na yi nadamar amincewa da na yi da kai har ka neme ni ta baya. A kan sharaɗinka na farko ga uban kuɗi da na kashe maka duk banza, Allah ya isa ban yafe ba. Ka sani ba ka ci kuɗina da neman da kai min ta baya ba a banza. Katse ta malam ya yana faɗin, Lubna, ki bi ni a sannu. Ya kuma har da zagi, kin tabbata aikina ba zai ci ba? Me yasa komai naki kika cika yin shi cikin gaggawa? Shi yasa ba za ki taɓa samun cikar burinki ba. Wannan matuƙar ba ki bi a sannu ba. Kar ki tafi wani wajen, ki yi haƙuri. Wallahi na miki alƙawarin dukkan irin yadda kike so aikin ya ci zai ci. Ina yi daidai iyawata, yarinyar ce ba zaune take ba. Ta riƙe azkar safiya da maraice, ga karatun Alƙur'ani. Haka iyayenta, ita kanta Murja taurin kai gare ta. Sai na gasa kanta a allon ƙarfe sau 7 kuma dole sai bayan kwana 6 ake kowane gashi ɗaya. Wallahi duk wanda kika tafi wajensa yanzu ya ce a kai tsaye aikin zai ci, idan dai zai yi bincikar komi to ɗan damfara zai yi. Ki gane wani abu, kar ki yi abin da za ki yi nadama, don Allah ki nutsu. Wallahi na yi miki alƙawarin kira miki ita, da kuma saka mata wutar tsanar Sa'adatu. Aikin ba ya son garaje, akwai haɗari. Ban san yadda zan kwatanta miki abin ba. Idan ana son cin galaba dole sai ran da ba ta tsaya ta yi karatu da addu'o'i ba. A nan ne za mu samu galaba abin ya yi tasiri sosai. Cike da rashin kunya ta ce, "Ai haka kuke malaman zamani, idan alƙadarinku ya karye, sai kame-kamen tsiya. Ba kwa iya aikin ba kwa so mutum ya je inda aikinsa zai ci. Ni ai ba ita na ce ka wa aiki ba, Murja nake so ta tsane ta ta kuma dawo Saudiyya fakat. Don haka zan je inda za a min aikin ƙwarai. To wallahi sai na je, idan ka ga dama ka min, idan ba ka gani ba kai ka sani, ban dai yafe ba. Kwanciyar da kai da ni ta baya, ga shi buƙata ba ta biya ba." Ta faɗa tana katse wayar. Rauda ta bi ta da wani irin kallo tana dafa ƙirjinta ta ce, "Lubna, har kwanciya ake da ke ta baya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace biyan buƙata ce kike da ita har haka?" A fusace ta ce, "Da Allah can rufe wa mutane baki, ke meye ba kya yi a kan ki same ni ko kin zaci ban san komi ba? Ba ruwanki da rayuwata, idan za ki iya so na haka ina son wata ki so ni. Idan ba za ki iya ba, ba ni da matsala da hakan. Kowa ya ji da kansa. Ba na son shishshigi da bin ƙwaƙƙwafi." Rauda a ranta ta ce, "Ni kuma idan na bar ki kin fita Allah ya tsinan a yanzu." A zahiri ta maraice fuska kamar za ta fashe da kuka ta rungumo ta tana ba ta haƙuri. Ta ƙanƙame ta ta shiga kisan bakinta tare da shafar ta. Lubna ta zare bakinta ta ce, "Ba za fa ki hana ni fita ba. Dole sai na fita." Cikin jin haushi Rauda ta ja tsaki ta shige ɗaki tana faɗin, "Allah ya sa duk inda kika je kar ki yi nasara, amin." Lubna tana wucewa ran ta ɓace ta ce, "Idan ubanki yake badawa ki hana," ta faɗa tana wucewa daga gidan, tana kiran wata lamba. Murja idanuwanta suka sauka akan kyamarar da ta faɗo tare da waya, da makullan, sai dai ta gama firgita da shiga tashin hankali, ganin yadda jikin Sa'ada yake rawa. Ta fashe da kuka tana rintsa idanuwanta. A rikice ta ƙaraso dab da ita tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baby, mai ya same ki, lafiya?" Sa'ada ta yi wani irin ja da baya jin hannun Murja na shirin kamo ta ta rungume, yadda ta saba mata a baya. Amma yau ba ta jin za ta yarda ƙazamin hannunta nan ya dafa iya wuyanta. Don haka da dabara ta kuma nisa da Murja cikin kuka da tsoro ta ce, "Rasuwa aka mana yanzu aka kira ni a waya. Yayar mamana ta rasu, wadda ta shafa min lalle da hannunta, Allah sarki Ammi." Ta faɗa tana kallon kyamarar da wayar ta yashi a ƙasa. Ba halin ɗauka.
Murja ta ce, Allahu Akbar, Allah ya ji ƙanta da rahama ya sa ta huta. Mu da muka yi saura ya sa idan tamu ta zo mu cika da imani. Sa'ada a cikin zuciyarta ta ce, ba dai kina aikata wannan mummunan saɓon ba kike neman cikawa da imani, A zahiri kuma cikin kuka tana nufar wajen kujeru ta ce, amin amin. Murja ta biyo ta tana faɗin, yi haƙuri baby, bari kukan ya isa haka. Bari na baki ruwan sanyi ki sha ko za ki rage jin raɗaɗin ciwon mutuwar. Sa'ada ta zaro idanu cike da tashin hankali yadda za ta guje wa shan ruwan. Kusa da ita Murja ta zauna tana tsiyaya mata ruwa a kwaf gilas mai kyau. Ta miƙa mata ta ce, amshi ki sha ki yi haƙuri. Ita da ta rasu ba gaggawa ta yi ba, mu ma ba mu yi jinkiri ba. Lokacinmu muke jira. Sa'ada ta ce, haka ne, Allah ka sa mu mutu muna masu tsoronka. Kar mu ci amanar ka da amanar kanmu da ta dangi. Ya Allah ka tsarkake mana zuciyarmu ka hane mu aikata babban saɓo, wanda za ka yi fushi da mu, wanda ƙarshenmu zai zamo mara kyau abin ƙyama wa al'umma. Ya Allah ka ji ƙan Amma ka shirya wanda suka kauce hanya da mummunan aiki, amin. Murja ta amsa da amin tana kallon Sa'ada ta ce, amshi ki sha ruwan kin ji sanyi. Allah ya amshi addu'arki ya kai haske kabarin Ammi. Idan Yusuf ya dawo za mu je har ni na yi gaisuwar. Sa'ada ta kalle ta tana jin faɗuwar gaba a ranta ta ce, ina Allah ya kiyaye na kwashi annoba na kai gidanmu. Ko da an yi rasuwar bare ba a yi ba. A zahiri kuma ta ce, amin na gode Momi da kulawa. Ta ƙarashe maganar tana amsar ruwan. Ta yi kamar za ta kai baki ta saki kwaf ɗin kamar ya suɓuce mata ne. Ruwan ya jiƙa mata jiki ta miƙe tana kakkaɓe jikinta. Murja ta ce, ki bi a sannu kin ga ya jiƙa ki ga ruwan da sanyi babe. Sa'ada ta ce, ba komi Momi, ga abinci can a kan dining. Ta faɗa tana nufar wajen wayarta da makullan. Ɗaukar abinta ta yi ta yi saurin saka kyamaran a rigarta. Murja tana kallon ta da mamaki ta ce, Sa'ada kyamaran mene ne kika ɓoye? Fitsarin da take riƙewa ne yake ƙoƙarin zubowa ta yi saurin sanya wa kanta jarumta. Ta cire tsoronta don tsira da rayuwarta. Ta ciro kyamaran ta nufo Murja ta ce, kin ga Momi, da kawowa ne mu yi hotuna na nuna miki families ɗina. Abin rasuwar ya ruɗa ni, yanzu ne fa a nan ina shigowa aka kira ni ake sanar da ni. Murja ta miƙe ta iso wajenta ta kama hannayenta ta ce, Ok mu je ki ci abinci ki daure baby kin ji. Gaban Sa'ada na mahaukacin bugu ta daure tana janye hannunta. Suka nufi hanyar dining tana ba ta kyamaran ta ce, Momi kalli Anna da Ammi da sauran 'yan uwana. Amsa ta yi tana kallo cikin kyamaran suka zauna a kan dining. Sa'ada dole ta yi serving ɗinta ita ma ta zuba kaɗan ba don za ta iya ci ba, sabida a mugun tsorace take. Duk abin da take cikin dauriya take yin sa. Ba ta ci abincin da yawa ba ta miƙe ta dawo falon. Ta zauna tana tunanin yadda za ta ɓullo wa al'amarin surukarta. Cikin sarewa da lamarin da rashin makama da rashin tabbacin ko ta samu hujjar a ɗakin Momin, ta miƙe ta nufi wajen Murja. Ta tattaro dukkan jarumtarta ta daure ta saita natsuwarta a ladabce ta ce, Momi bari na ɗan huta kaɗan kaina ciwo yake kafin la'asar. Murja da take cin abinci ta ce, Ok baby Sa'a amma ki shiga nan ɗakina. Ba sai kin koma can gidanku ba idan an kira la'asar zan tashe ki. Kai ta jinjina ta ce, to shi kenan Momi. Ta juya ta nufi hanyar bedroom ɗin Murja. Tana zuwa tsakiyar falon Ikram na shigowa. Sa'ada ta saki fuska tana amsa sallamar tata ta ce, matar Adam kawai sai kika ɓuya. Uhum sannu to. Ikram ta iso wajenta tana kamo hannunta ta ce, ki raba kanki da sa ido wa ya kai ku ke da Yaya Yusuf shigewa daga ciki. Bare ni baiwar Allah mijin da zai wuce gobe ai dole na ba sa dukkan kulawa. Yanzu ina abincinmu. Sa'ada ta ce, to a kula da shi sosai amma gobe gab zai wuce ba zai miki sati ba. Ki je abincin na kan dining ki zuba muku. Ikram ta ce, thank you aunty. Eh gobe zai wuce kin manta akwai aiki? Sa'ada ta jinjina kanta ta ce, haka ne to yi sauri kai masa abincin. Ni ma ɗazu aka kira ni yayar mamana ta rasu ban sani ba idan Babe ya dawo ko zai bar ni na je gidan. Ikram ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya mata rahama. Na so na tambaye ki idanuwanki kamar kin yi kuka fa. Murja da take fitowa ta ce, rasuwa aka mata baki ga yadda ta saka ni tashin hankali ba saboda yadda na isko ta ta ruɗe. Baby je ki kwanta ki huta. Kai ta ɗaga tana faɗin, Momi mai aikin naku a zuba mata abincin? Eh zan zuba mata je ki huta. Kai ta ɗaga ta nufi bedroom gabanta na faɗuwa duk da ta san ba za ta taɓa ba idan tana hayyacinta amma al'amarin Murja ya sare da ita. Tana shiga ta rufo ƙofar ta shiga waige-waige inda za ta saka kyamarar.
Kwanciya ta yi tana ajiye kyamarar ƙasan filo. Ta fashe da kuka marar sauti tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un."